Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na gaba. Da yardan Allah a yau za mu ci gaba da darasin namu kamar yadda muka sha faɗi cewa ga waɗanda yau suka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, su danna mana subscribe, sannan su danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da su a duk lokacin da muka ɗaura bidiyonmu. Idan ba mu manta ba, a darasin da ya gabata mun yi wasu kalmomi ne kamar haka waɗanda suka shafi wato family, wato zuri'a. Kafin mu ci gaba, da yardan Allah za mu yi muraja'an waɗannan kalmomi da muka gudanar, a inda muka ce muka yi kalmar mene? Cousin, cousin, cousin. Muka ce C ne ake ɗan karkaɗa ta a gefen kunni, that is what? Cousin. Sai kuma kalmar baby, yadda ake ɗan shaking da yaro, that is baby. Sai a yi shi kamar sau biyu, that is baby. A kai shi sai a dawo da shi, that is what? Baby. Then sai kalmar, daga kalmar baby sai kalmar nephew, nephew, nephew. Daga nephew sai kalmar mene? Family, family, family. Sai muka yi mene? Kalmar twins, ainihin twins, ‘yan biyu. Sai kuma parent, parent, parent. Da yardan Allah a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Daga kalmar sai kalmar mene? Marriage and what? Engage. Marriage and engage, wato hannun ne akan yi shi haka sai a ɗan ɗaura shi a nan. Dalili kuwa shine sun ce ai engage akan sa zobe, don haka sai suka yi shi like what? Engage, engage and marriage a nan, marriage and engage. Idan muka lura, waɗanda ba mu ba suna yin like waɗanda suke yin auren zobe, akan zo ne a sa zobe a irin wannan abin nan, that is what? Engage, that is marriage. Then sai kalma na gaba shine mene? Kalman wedding, wedding. Wato hannaye ne biyu sukan zo da wannan da wannan, sai zo sai ya shiga nan, that is wedding, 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 wedding. Then sai kalmar in-law. Kalmar mene? In-law, that is in-law. L ne sai a yi ta haka, flat hand ne wannan, sai a yi shi, that is in-law, in-law, in-law. Sai kalmar divorce, wato saki na aure, that is D ne da D sai su haɗu sai su rabu, that is namijin macen suna haɗe da sai suka rabu, that is divorce, divorce, divorce. Then sai kalmar na gaba, that is what? Kid. K ne ko kuma su yi haka, kid, kid, kid. Dalilin yin wannan sign ɗin haka shine an ce yara sukan bar majina, to akan sa abu sai a ɗan katse musu. From hakan ne aka samo mene? That is kid, wato yaro. Da yardan Allah kuma a nan za mu tsaya. Kafin mu dakata za mu yi muraja'an kalmomin da muka riga muka gudanar. Muka ce mene? Kalmar engage, engage. Sai kuma kalmar mene? Wedding, wedding. Sai kuma kalmar in-law, in-law. Sai kuma kalmar divorce, divorce, divorce. Sai kuma kalmar mene? Kid. Na ce mene? Kid, kid. Divorce, divorce, divorce. Then engage and marriage, Then wedding, then in-law, then divorce, then kid. Kamar yadda muka saba faɗi cewa ga masu tambaya su ije mana tambayoyinsu a comment section, za mu amsa musu da yardan Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.